Adam A. Zango ya yi mubaya'a da wa'azin malamai kan musabbabin yin sharri. Yadda aka kirkiro kalmar Kannywood. Dangantakan da hulɗar Nafisa Abdullahi a masana'antar Kannywood. Adam A. Zango ya yi mubaya'a da wa'azin malamai kan musabbabin yin sharri. Yayin da malamai suke kwatanta hanyoyin da mutane suke bi sukan yi wa mutum sharri, jarumi kuma mawaki Adam A. Zango ya gaskata maganan ganin cewa jarumi yana fuskantar hakan. Fitaccen ya wallafa bidiyon ne a shafinsa na Instagram, inda masoya da dama suke gaskata maganan da kuma yi wa malamin fatan alheri. Kamar yadda jarumin ya wallafa bidiyon inda yake cewa wannan gaskiya ne malam, yadda malamin na cewa idan za ka yi shekara 1000 kana aikin alheri ba mai kallon ka, amma idan za ka yi tuntuɓe na rana ɗaya sai ka ji duniya ta ɗauka, alamun ba a son ka kenan. Ga bidiyon.
In za ka shekara 1000 kana aikin alkhairi ba mai kallon ka, ba mai cewa ma kai, duk da ma kai ba kake kana yi ba ne wani a ce kai, amma in za a samu tuntuɓe na rana ɗaya sai ka ji duk gari ya ɗauka, aha ba ai kai dai ka yashi ani kawai, a dai a jimir zuwa ai an yi kaza ma lokaci kaza, sai a yi framing. Kamar magana Ibnu Arabi da muka karanto, su mutane idan suna ƙin mutum sukan masa sharri, in ba su samu sharrin ba ikhtalaqu, sai su ƙago shi.
Yadda aka kirkiro kalmar Kannywood. Wani ɗan jarida kuma mashirhi kan harkokin fina-finan Kannywood, Ibrahim Sheme, ya ce kalmar Kannywood wadda aka samar da ita a shekarar 2002 an samo asali ne daga Malam Sanusi Shehu Daneji, wani marubucin Hausa a jihar Kano da ke arewacin Najeriya. A cewar Sheme, ni ma na bayar da gudummawa wajen kirkiro wannan kalma. A lokacin da Malam Sanusi ya kirkiro wannan kalma, yana amfani da N guda ɗaya daga cikin kalman Kani ɗin.
Wato mutum ɗaya ne ya ƙirƙiri kalmar Kannywood da farko, shine Malam Sanusi Shehu Daneji, wani marubucin Hausa a Kano. Kuma ya ƙirƙiri wannan kalma ne a cikin shekara ta 2002. A lokacin nan yana editan wata mujalla mai ba da labaran harkar fina-finan Hausa mai suna Tauraruwa. Shi ya ƙirƙiri kalmar ya fara amfani da ita a cikin wannan mujalla ɗin. To amma akwai wani gyara da nake so in yi, domin ni ma na ba da gudunmawa wurin ƙirƙiro wannan kalma ɗin. A lokacin da Malam Sanusi ya ƙirƙiri kalmar nan, yana amfani ne da N guda ɗaya a cikin kalmar Kani ɗin, wato Kany ya riƙa amfani da ita. Da na ga yana amfani da kalmar nan ta Kannywood da N guda ɗaya, sai nake tunanin ba daidai ba ne, tunda asalin kalmar daga kalmar Hollywood ne. Ga kuma masu yin harkar fina-finan Hausa na kudancin Najeriya suna amfani da Nollywood, sai na ga kamata a ce Kallywood. Don haka sai na fara amfani da kalmar Kallywood a cikin mujallar fim a lokacin da shi yake amfani da Kannywood da N guda ɗaya. To amma daga baya sai na lura da cewa mutane sun fi sabawa da kalmar da shi ya ƙirƙiro ta Kannywood ɗin nan. Don haka sai na koma amfani da Kannywood, amma kuma sai na ƙi amfani da tasan a yadda yake rubuta ta. Sai na ƙara N guda ɗaya don ya zama Kannywood, kamar yadda can yake Hollywood da Nollywood da L guda biyu. To sai na ga ya kamata a riƙa amfani da
Dangantakan da hulɗar Nafisa Abdullahi a masana'antar Kannywood. Fitacciyar jaruma a masana'antar Kano Nafisa Abdullahi, wadda tana ɗaya daga cikin jarumai mata manya kuma masu tashe. Producer kuma tana kan gaba wurin ƙoƙari da hazaƙa cikin jarumai masana'antar Kannywood.
Cikin jarumai mata a masana'antar kusan komai nata daban ne, inda tana harkokinta. A yanda muka bincike, jaruman bata da hulɗa irin ta soyayya da wani jarumi ko darekta ko producer a masana'antar Kannywood a halin yanzu, kuma bata yi aure ba. Dangantakanta da abokan sana'arta musamman Ali Nuhu, Adam A. Zango, Hadiza Gabon, Rahama Sadau da sauransu. Jarumar ta bayyana a wani hirar da ta yi da manema labarai cewa Ali Nuhu yana matsayin shugaba ne a wurinta, ba kamar sauran abokan sana'arta ba. Sun haɗu da Ali Nuhu ne a wani fim ɗin Turanci mai suna Blood and Henna, har ya zo ya yi mata fim ɗinta na farko a Kannywood mai suna Sai Wata Rana a shekarar 2010. Alamu ya nuna ba sa shiri da Hadiza Gabon. A yanda muka yi bincike sun jima ba a ganin su tare. Inda muka samu wani labari cewa Hadiza Gabon ta biyo ta har wurin ɗaukan fim ɗin Sultana, inda mutane dama suka tofa albarkacin bakin su ga abin da yake faru tsakanin su, sai dai daga ƙarshe dai an sasanta su, amma dai har yanzu ba a ganin su tare. Adam A. Zango kuma tsohon saurayinta ne kamar yadda bayyana, kuma tana so ta aure shi amma Allah bai nufi hakan ba. Kuma mun bincika ko sun taɓa samun matsala tsakaninta da Adam A. Zango, sai dai mun samu labarin cewa an taɓa dakatar da Nafisa Abdullahi kan raɗe-raɗin cewa Adam A. Zango ya yi mata ciki. Hakan kuma a shekarun baya ana ta cewa sun samu matsala da jarumar Rahama Sadau, sai dai Nafisa Abdullahi ta musanta haka, inda tana cewa kamfani ɗaya suke aiki wato FKD, kuma Rahama Sadau kanwa ce a wurinta. Yawan shekarun Sani Danja da Ali Nuhu. Fitattun jaruman guda biyu wadda suke kan gaba a masana'antar Kannywood, inda dukkaninsu manya ne, sun renun jarumai da dama a masana'antar. Ali Nuhu shugaban kamfanin shirya fina-finai na FKD Production, Sani Danja shugaban kamfanin shirya fina-finai na Two Effect Empire. Dukkaninsu wadda suna fitowa a fim ɗin Turanci da na Hausa, inda Sani Danja mawacin Turanci da na Hausa, kuma mai shirya fina-finai a fim ɗin Turanci. Ali Nuhu an haife shi a shekarar 1974 a jihar Borno, wanda aka yi mai lakabi da King of Kannywood, wato Sarkin Kannywood. Sani Danja an haife shi a shekarar 1973 a jihar Kano, wanda aka yi mai lakabi da Lion of North, wato Zakin Arewa. Jaruman guda biyu wadda Sani Danja ya girmi Ali Nuhu da shekara ɗaya, wadda manya ne a masana'antar Kannywood.